Ga takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Aisha Sale Darmanawa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta sanar da 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 a matsayin ranar da za ta fara yajin aikin gama gari a Najeriya domin nuna fushinta akan ƙarin kuɗin kiran waya da na data. Ƙungiyar ta sanar da matsayar ne a wata sanarwa da ta fitar a Abuja a jiya Litinin bayan kammala taronta na Majalisar Zartarwa a ranar 22 ga watan Janairun shekarar 2025. Wannan na zuwa ne bayan da Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC a ranar 20 ga watan Janairu shekarar da muke ciki ta sanar da amincewarta ga kamfanonin sadarwa su ƙara kuɗin kiran waya da na data ga 'yan Najeriya da kashi 50 cikin 100. Amincewar dai ta janyo cece-kuce tsakanin 'yan ƙasa da ita kanta ƙungiyar ta ƙwadago, inda ta yi watsi da ƙarin kuma ta yi barazanar shiga zanga-zanga da ƙauracewa amfani da hanyoyin sadarwa na kamfanonin muddin ba a koma yadda ake a baya ba. Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya sallami mambobi biyar na majalisar zartarwarsa. Gwamnan ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Samuel Jatau ya fitar, amma bai bayyana dalilin korarsu ba. Waɗanda abin ya shafa sun haɗa da Chrysanthus Dawam, kwamishinan tsare-tsare da tattalin arziki, da Nolkop, kwamishinan matasa da wasanni, da Jamila Tukur, kwamishinar yawon buɗe ido da yawon shaƙatawa, sai kuma Obed Goselle, kwamishinan kimiyya da fasaha, da Sule Musa, kwamishinan kasuwanci da masana'antu. Kazalika gwamnan ya amince da naɗa Sunday Alex daga ƙaramar hukumar Basa, da Joyce Ramnap da ke Langtang ta Kudu, da Silvanus Donto daga Shendam, da kuma Nicholas Bamlong daga Qua'an Pan, sai Cornelius Doyang daga ƙaramar hukumar Kwang, domin maye gurbin waɗanda ya sallama. Idan ba a manta ba, a baya ma gwamnan ya dakatar da Dawam da Jamila na watanni 3 bisa wasu dalilai da ba a bayyana ba, waɗanda a yanzu majiyoyin ke cewar sallamar tasu na da alaƙa da rashin aiki yadda ya kamata a shekarar da ta gabata. Sai dai lamarin ya janyo cece-kuce a cikin harkokin siyasa, inda masana ke hasashen yiwuwar sanya wasu muƙamai da kuma tsarin sauyin a harkokin gwamnati. A nan kuma rundunar sojojin saman Najeriya ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai ta yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda na Boko Haram da ba a san adadinsu ba a wani farmakin da suka kai ta sama a Dabewa da Cikide a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa an kai wa wasu manyan jami'an 'yan ta'adda hari a daidai lokacin da aka kai musu hari ta sama, biyo bayan bayanan sirri da suka samu na wani taro na 'yan ta'addan ƙayar baya a yankin da misalin ƙarfe 8 na dare ranar Talata. A sansanin da ke ƙarƙashin kwamandan Ali Ngulde, sanannen shugaban ƙungiyar Boko Haram. Majiyar sojoji ta bayyana cewa an kawar da 'yan ta'addan da dama yayin da wasu suka samu raunuka a yayin harin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Aisha Sale Darmanawa da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.